Haka da muna da territories dai ne, territories suka exist duniyan duka baki ɗaya. Shi yasa da muna da al'umma daban-daban daban-daban daban-daban. Muna da Jewish nation, muna da Arab nation, muna da wato Bantu nation. Nations da garuka, wato da tsarin duniyan da kanshi ba garuka ba ne, da wato territories, ko kusa a ce ma ba border, shi dai wani ya kama ya ce kaman inda garin da nake ga border da muka keɓanta za mu rule kawunanmu. Shi yasa wannan lokacin nan Palestine babban wuri ne, babban wuri ne da ya attract wato attention duniya duka baki ɗaya. Shi yasa za ka duba ba inda wato aka gwabza yaki kaman wannan wurin da ake kira Palestine. Wato kowane super power za a iya ce kaman ya taɓa gwabza yaki, ya rule wurin nan once upon a time. To in muka duba wannan lokacin nan Palestine, sha ce kamar Palestine na da wato wani prestige, wani matsayi da ba kowane gari a yau ma ke iya samun wannan matsayi ba. Sannan na biyu, muka ce Palestine a yau, Palestine a yau still ba gari ba ne. Cikin international law Palestine ba gari ba ne. Palestine wato under United Nation, kamar UN hakan ga garuka ne, in baka zama gari full gari ba, baka ka zama member United Nation. Amma yau United Nation, Palestine is part of the United Nation, amma ba yana ba abun ga zaman shi wato a abun ga UN ba kan ya zama gari ba ne, wato yana kan observer status, bai tun zama gari ba tukun. Shi yasa ana batun countries, ana batun state. Palestine is not a state, Palestine is not a country. Wato wani entity dai ne, wato wani abu ne da ake duba kamar bai da kabiliyan ya zama state, ko da yake yana da kabiliya, kabiliyan shi, status shi ya wuci ma a ce ya zama state. Amma saboda wato siyasa na duniya da yadda Yahudawan suka shirya yadda suke so, shi yasa har yau Palestine bai iya ya samu 'yancin kanta, ya iya samu state, a ce Palestinian state. Suna da ambassadors garuka daban-daban daban-daban daban-daban. Wasu garuka sun recognize su as a state, amma cikin international law Palestine bai zama state ba har ran da UN za su vote a ce kamar to yau mun pass resolution, Palestine za ta zama state kanta, kamar yanda Ghana, kamar yanda Burkina, kamar yanda America, kamar yanda France, kamar yanda kowane gari ke da sovereignty, ke da 'yancin kanta ta zama gari.
Interesting, interesting. Kuna tare da mu live on Qibla FM, kuma Sheikh Sando shi ke muna bayani. Sheikh Sando, ka buɗe muna da bayanin da ya ba mu wani wato fahimta da zai ba mu kuma ground da za mu sauran discussion da shi. Yanzu an kafa wannan kasa da ake kiran shi Israel some many many years ago, kuma da supportin mutan duniya. Kan kasan da ake kiran Palestine nan aka kafa wannan kasan, wannan garin da ake kiran shi Israel. Ya aka yi aka kafa wannan kasa mai suna Israel suka samu recognition? Sannan kuma me yasa wannan kasan Palestine nan ba ce recognition ba, bai exist, yana nan dai ne kamar da kake cewa kamar a wani observer wato status ne da yake ba recognizing su ba internationally ba? Ya aka yi su sun soma tafiya da sauri ba samu kasan ba, amma da aka doki niyya za a kafa Israel, shi aka kafa wannan kasan nan da sauri-sauri kuma aka samu recognition? Menene problem nan, Sheikh?
Wato problem nan na farko shine rashin haɗin kai musulmai. Kuma manzon Allah ya yi wannan zance, Kur'ani kuma ya yi wannan zance, amma a taƙaice shi yasa muka duba analysis nan duka, bayanan nan duka yana nan ta ɓangaren addini. Na ce addini, wato fada ne, conflict ne tsakanin Alkur'ani da Old Testament. Wato Old Testament shine littafi na Yahudawa, don Yahudawa ba su yarda da New Testament ma ba sam. Kwanakin baya wato chief rabbi wato Israel ya ce kaman wai wato New Testament nan bai da life, wato bai da wani amfani.
Ba wani amfani da zai kula da mutum. Shi yasa su littafin su ne shine Old Testament. To shine wato namu kuma ne Alkur'ani. Kur'ani na faɗi wani abu daban, sannan littafin su kuma wato na faɗi wani abu daban, inda conflict na ya fara kenan. To amma ya aka yi aka establish wannan garin da yau ake kira Israel saboda Palestine, alhalin Palestine bai samu 'yancinta ba? Kaga ba Yahude tun ba yau ba, Qur'ani da kanshi ya tabbatar da wannan. Mutane ne da ke sinkaya, suna su zama yau ga su read 100 years ahead. While ku kuna zama kuna tunani backward, kuna tunani ta baya-baya. Su suna su zama su sinkayi yanda duniya ya kamaci ya kasance, ba yanda duniya ke tafiya ba, a yanda su ya kamaci su wato su manipulate duniya ya favor su. Suna yin wannan, suna su zama su sinkayi wannan, su draw mapin kansu, su draw, su kawo intelligence yanda za a yi su iya su control duniya na. Shi yasa kuke ga kamar yau international political economy duniyan nan duka, IMF, World Bank, United Nations, duk institutions da ke rule duniyan ga duka ya fito sababiyan Yahudawan gani, su suka kafa wannan. Wato yana nuna mana cewa kamar suna read duniya na ahead, ba kamar mu yadda muke zama ba mu ko da za mu read ma shi ce next year, by next year haka na America, next year haka na zama kaza. A su suna read more than 100 years. To shi yasa yau suke own garin da ake kira Israel. To a taƙaice in ka duba abunda mutane da yawa ba su hango ba shine in ka duba ta ɓangaren addini, ta ɓangaren na'am addini, kana ga kamar a ma Kur'ani mu da kanshi ya tabbatar kamar wannan land nan nasu ne, amma ba wannan lokaci ba land da ake kira Israel, amma wannan land na land of Palestine ne. Kur'ani da kanshi ya tabbatar kamar nasu ne, Allah ya doki ya basu, amma da sharati. To wannan condition nan shine mai da condition kaman za su tabbatar da wato hali mai kyau, wato righteousness. Don ka duba Kur'ani, bayan da Annabi Musa ya samu nasara akan Fir'auna, shi Fir'auna wato ya nuta cikin wannan rafi Red Sea, Allah ya umurci Annabi Musa da mutanen shi: "Wa ya qaum idkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum wala tartadu ala adbarikum fatankalibu khasirin." In ka duba Quran chapter 5 verse 21 zaka samu wanga aya. Allah na ba Annabi Musa umarni: "Wa ya qaum idkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum", ku shiga wannan land da Allah ya wakalta muku, wanda Allah ya ordain muku, wato wanda Allah ya hand over ya baku. Mun gani wannan command ne da Allah ke commandin su.
FM, Kibla FM.
"Wala tartadu", amma kar ku yi ketaren iyaka, "ala adbarikum fatankalibu khasirin". Wannan ketaren iyakan nan shine kar ku yi ketaren iyaka, belle ma ku zama masu hasara. Hasara mai hasaran ownership wannan land na. Wannan ownership na wannan condition nan shine mai kamun ku shiga cikin wannan land, promised land na, haka Jews da wato Christians ke kiran shi promised land. Kamun ku shiga wannan land na, wato akwai wasu mutane ciki, ni Allah ina son ku yaki wayannan mutane tukunan ku claim ownership of that particular land. To unfortunately kaga suna da yau muna magana intelligence da spying, ba wani gari a tama America, United States of America da ke takaman intelligence CIA, ba wani robust intelligence sophisticated CIA abun ga spying network yau kamar Mossad, wannan spying intelligence agency na Israel. Wannan abun ga ta'ada ne na Yahudawa in terms of spying, a iya a spy, a yi leka asiri, a gane left and right ka, sideways ka, komi da komin ka duka, ba wani malukin da ya kai ba Yahude. Shi yasa da aka ba su wannan umarni na she suka fidda, suna da 12 tribes, she suka cire kowane tribe duka, kowane clan duka ya cire mutum guda. She suka samu mutane 12, suka ce to za mu aika mutane 12 ga su je su spy wannan land na, su duba yanayin wannan land na, whether that particular land is conducive mu iya mu shigo mu yi fada, mu mamaye, mu own Wannan land. To da suka shiga wurin na shi suka ga kaman wato mutanen nan wasu wani halittu daban ne, wato giant people ne, mutane na tsaye suna duban su kasa kaman kiyashi. Shi suka komo suka inform mutane su kaman mutanen da kuka ce mu je mu yi fada da sunna, wallahi ba za mu iya ba. Kaman mutum guda na tsaye kaman ice. Ta wurin ne suka gaya ma Annabi Musa kaman izhaba anta wa rabbuka fakatila inna hauna ka'idun. Ya kai Annabi Musa, ke ka shiga wannan land na ke da Ubangijinka ku yi fada, in kuka ci nasara mu mun zo. Ta wannan wato kaman batun banza kenan suka yi ma Annabi Musa. To shi Allah ya exile su, ya ban su from owning that particular land. Amma abun ga ba da bata lokaci ba dai, abun ga a gaba Annabi Dawuda, wato one of their leaders, shi ma Jew ne, shi ya zo ya yi fada. Ina duba kaman, ina ga kaman kowa ya san wannan history, wa katala Dawuda Jalut, David and Goliath. Zaka kaman David ƙaramin mutum ne, amma Goliath wani giant ne. To shi David, Annabi Dawuda ya kashe Jalut, wato Goliath. To wuri ne Annabi Dawuda ya shiga wannan promised land nan da Jews nan, shi suka zama. To sun zama wurin. To in ka duba ɓangaren Alkur'ani kenan, amma in ka duba ta side Deuteronomy chapter 9 verse 5, su suna gwada cewa kamar a'a, ownership land ba saboda righteousness mu ba ne, ba saboda mu tabbatar da halayya masu kyau ba ne, a'a, Allah ya ba mu ne saboda wickedness, makircin wa'annan giant people da ke cikin wannan promised land na, shi yasa Allah ya ba mu wannan land. Ko mun shiga wannan land muna kashe-kashe, muna kashe annabawa, muna zina, muna aikin asha, kowane miyagun aiki muke yi, ba saboda wannan ne ba, ba wani condition da yasa Allah ya ba mu wannan land. Allah ya ba mu wannan land nan ne saboda wickedness mutanen nan, wato muna kiransu Jebusites, su irin su Goliath kenan. Kuma wani alkawali ne Allah ya doki da kakanninmu Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da Annabi Yakub, kaman ya ba zuriyansu, Allah ya ba zuriyan abun ga Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da Annabi Yakub wannan land na free land wanda za su zama su yi rayuwa har ranar tashin alkiyama, ya zama wato bona fide property su. So yanda su ma suka interpret kenan. Shi yasa kaga kaman Quran chapter 5 verse 21 da Deuteronomy chapter 9 verse 5 suna karo juna. Qur'ani na ce an ba su ne on condition of righteousness, Deuteronomy chapter 9 verse 5 kuma na cewa kaman ba an ba su kan righteousness ba ne, a'a. To ana ciki hal Annabi Suleimana, yaron Annabi Dawud, ya zo ya inherit wannan land, ya kafa wani babban masallacin da ake kiran shi temple, the Temple of Solomon, wato wannan Mi'rab na Annabi Sulaimana. To Annabi Sulaimana ya worship cikin wannan Mi'rab nan shekaru da dama, hal annabi su annabawa daban-daban daban-daban daban-daban, har zamanin Annabi Musa, Annabi Isa da uwar shi Nana Maryam salamullahi alaiha, su duka sun yi bauta, su Annabi Zakariya ga su annabi, su duka sun yi bauta cikin wanga babban Mi'rab, wato wanga babban temple. Shi yasa ake kiran shi Temple of Solomon. To suna ciki saboda sun ki bin Allah. To shi wani babban sarkin jarumin da ake kiran shi Bukhtunnasar, Bukhtunnasar ana kiran shi Nebuchadnezzar, kamar yadda kowa ya sani. Cikin year 585 BCE, wato yau muna da 2609 years kenan. Wannan Nebuchadnezzar sarkin Iraq ne. Shi ya zo ya conquer wato Jews na, ya exile su, ya koma da su daga Babylon. Babylon yau Iraq ne. Wannan Nebuchadnezzar kuma ya rule Iraq wannan lokaci. Iraq da ya zama one of the superpowers in duniyan gani. To shi ya enslave, ya zama, ya bar suka zama bayi suna yi mai aiki, ya wulakantar da su da kyau kamar yadda Fir'auna ya wulakantar da su. To cikin wannan ne kuma ana da another superpower da ake kira Persian Empire, wato Persia yau Iran kenan. Akwai wani sarki kuma ana kiran shi Korosh. Korosh nan cikin Turanci suna kiran shi Cyrus. To Cyrus kuma ya zo ya conquer Nebuchadnezzar. Shi ya free Jews na, ya ce kamar Jews na su koma inda da suke, wato land of Palestine, su koma da zamantakewansu wurin nan. To wannan year 539 BC kenan, yau muna 2561 years kenan. So da suka koma, To ana nan wannan lokaci kuma Romans nan kuma sun zo sun wato wayanda suke da Catholic Church yau, su Pope John Paul, sun zo sun mamaye land of Palestine, suka rule wurin da dama. To ya kai wani lokaci sai suka yi muzahara, suka yi demonstration, suka yi rebellion against Romans nan. To this time around Romans nan sun kashe Jews nan ne, sai suka wargaza da wannan masallaci. Wannan masallaci sau biyu aka rusar da shi. Wato wannan Nebuchadnezzar farkon da ya zo je conquer Jews na ya rusar da masallacin, amma bai rusar da shi completely ba. Amma lokacin da Romans, lokacin da wannan sarkin Iran na ya free su suka komo land of Palestine, shi suka kuma erect wannan mi'rab na wanda Annabi Suleiman ya gina, shi suka kuma erectin shi ya koma kamar na jiya. Amma Romans na su da suka attack Palestine, sun wato right from the foundation sun hallakar da masallacin nan ne, sun wargazar da masallacin nan, sun devastate masallacin nan to an extent da baka iya ka identify foundation wannan mi'rab nan ma kuma. To that is the second demolition of the temple. To cikin wato Bible na nuna wa kaman there will be the third erection of the temple in duniya ya kusa tashiwa. Wato ƙarshen zamani Jews nan za su kuma gina wato wannan temple nan suna worship ciki. To shi yasa yau hakan ga Israel sun kawo architects su suna design yanda za a yi a kuma erect wannan masallacin nan. Kuma Mr. Fuad, kar ka bari ya baka mamaki, inda ya ina za a gina wannan temple nan, wannan temple nan inda za a gina shi, inda Masjid al-Aqsa yake zama kenan. Shi yasa ya kamaci a rusar da Masjid al-Aqsa a gina wannan temple, kuma ya tabbata ba wani malukin da zai tare wannan, saboda ka sa abin da yasa wani garin musulmai zai prevent wannan. Wani garin musulmai yau Israel
Sheikh Sando, ka ce ya tabbata nan, kana gwada kaman ba wai kamar Ubangiji ne yake so haka ya faru ba, ma sakacin musulmai zai sa haka nan ya faru. Ina fahimce ka.
Na'am, haka nan ne, wato abu ne da zai faru, amma musulmai za su iya, suna da wannan kabiliya, suna da wannan kwazo su iya su prevent kari wannan ya tabbata, don Masjid al-Aqsa, apart from Makka, Kaaba da masallacin manzon Allah, shine the third holiest place in Islam. Mun gani. To kar ka bar ya baka mamaki, yau in Israel suka tashi da bulldozers za su demolish Masjid al-Aqsa, wala ba abun da zai afku.
Ba wani ƙasashen
Don ba wani garin musulmin da zai yi tuwari ma.
Ba su yi na kowa so yana kallo kenan.
Eh, ana kallo, ana kallo kamar dai wanda aka gugunta hannayen shi da kafafuwan shi, za haka musulmai za su dinga suna kallo.
Abin nan ganga ina so in shigo ciki da kyau. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Sheikh Sa'id Sando, international relations expert kuma security expert ne, kuma yana pursue PhD daga University of Ghana, sannan kuma administrative secretary ne na babban limamin Shiyawa na ƙasar Ghana baki dai. Wato abin da yasa na sayar da maganan ka nan, ka ce in Israel ta tashi, in ta ga dama, in za ta demolish Masjid al-Aqsa, musulman ba abin da za a yi wani ba, kowa zaune yana kallo. Abin da ya firgitar da ni ne, musulman duniya mun kusa 2 billion, mun kusa 2 billion. Kana gwada kamar 2 billion na yawan mun duka, ba mu da wani influence za mu mu wani wato wani leverage da za mu use mu stop wani abin da kare faru. Sheikh, ga manyan garukan duniya kamar Saudi Arabia suna da mai, mai kuma duniya ana neman shi, Iran na da shi, wato Kuwait na da shi, dukkan ga baya use wani means a use wannan pressure a stop wannan from happening. Sheikh, duba maganan da kyau, ka explain muna further. Na'am.
To, masha Allah. Yanzu akwai wani, yau muna magana superpowers yau. Koko idan aka ce wani ya fi ka, Mr. Fuad, kan menene ake dokan a measure fi?
Karfin.
Ababai uku ne.
Na'am. Muna ji.
Eh, ababai uku ne. First, in mai shi ya fika da kuɗi. Second, in mai shi ya fika da ilimi. Sannan third, ya fika da sarauta. To muka duba uku nan duka, ba wani musulmi da zai challenge Yahudawan.
Yau ka duba United Nations Security Council, suke rule duniya, su za su su ce kamar a kai ma wani hari, a kai mai hari, wadda kun so kun ci. Yau kashin da aka yi ma yaƙin da aka yi Iraq, Afghanistan, Libya, aka kashe Gaddafi kashin wulakanci da makamancinsu, da barnan da ake yi ma Gaza yau. Ban tama akwai wani musulmin da ke jin daɗi ba, hatta ma Christians ma da wasu Hindus ma suna taya mu wato cikin bakin rai. Da ya ba abun ga wato Hamas ƙungiya ne, ai ba gari ba ne, ƙungiya ne cikin gari. Political party ne da ke da military wing shi cikin gari. Amma Israel, the biggest military in the Middle East, ba wanda ke da makaman yaki da strong economy kamar Israel. Da ke fada, Israel ya yi fada da Hamas 100 years ba da taimakon kowa ba. Amma ka duba yau, duk da wannan, America ya kai da the biggest and sophisticated aircraft carrier da weapons, arms and ammunition ciki a je a taimaki Israel. Britain kuma sun join, kuma su biyun ga kuma superpowers ne. Kaga wani gari musulmi ya attempt ya shiga cikin. Bellen za a rusar da Masjid al-Aqsa. Kuma Masjid al-Aqsa under international law, Jerusalem duka wannan karkaran da ake abun ga Masjid al-Aqsa ke zama. Under international law an ce kamar saboda yaƙin Palestine da Israel, to Jerusalem ya zama subject of final status negotiation. Wato Jerusalem a aje shi gefe. Daga bayan ran da za a solve, za a warware, za a wato sasanta tsakanin Palestine da Israel, to wannan lokaci za a decide wake da Jerusalem, ya za a raba shi. Amma Donald Trump unilaterally, ba da shawaran kowa ba, shi kaɗai kawai, ba da United Nations Senate ba, ya declare kaman Jerusalem ya zama capital in Israel har duniya ya tashi, ba wani musulmin da ya tuwari. To ina ganin za su abun ga rushe Masjid al-Aqsa? Mutum ya ce capitalin shi ne, eternal capitalin shi ne har duniya ya tashi. To ina ganin za a rushe da Masjid al-Aqsa? Kuma haka za a yi. Don yanzu haka su Benjamin Netanyahu an tun kawo architects za su kalli yanda da Annabi Sulaimana ficcan masallaci na yanda Annabi Sulaimana ya kera wannan masallaci, a kera shi haka nan. No.
Wurin bautan su Yahudawa ne yanda ake kera shi da na sun za su replace shi a building shi da.
Eh. Eh, wannan masallaci da Romans na suka demolition shi nan, da wani abu guda kada ya saura ya zama alaman wannan mi'rabin nan, shine ake kiran shi Western Wall. Wato wani bango ne da ake kiran shi Western Wall ko Wailing Wall. To wurin nan ne Yahudawa ke zuwa suke bauta. Wannan wall ne kawai, wannan wall na kuma na under Masjid al-Aqsa.
Gaskiya ne, suna dokan annayensu suna tabawa, suna wani kuka da wani addu'a, ko ba shi ba ne su
Exactly. Haka nan ne, shi ne yana under ƙarƙashin Masjid al-Aqsa kenan. To wannan wall na yana cikin wall da ke riƙe da Masjid al-Aqsa.
Ah, inda haka ne sun kai bakin ƙofar masallacin ma suke yanzu kenan, sauran dai su shiga su ƙwace.
To shi yasa Eh, kuma za a yi wannan, ba ka zana inda ruwa bai sharewa, wannan ya tabbata, kuma ba wanda zai yi tuware. Saudiya, Qatar, ina kowa.
Amma gashi nan da Ake yin ga Iran da Saudi Arabia manyan su, for the first time in a long time, shugaban ƙasar Iran, wato ba spiritual party nan ba, wato na wurin siyasa, politically nan, President Ibrahim kenan ko, ya yi magana da shi da Crown Prince Mohammed bin Salman, wai sun samu tattaunawa kaman a doki taimako, kayayyakin abinci da ruwa, suna insist ya shiga ciki.
za full hands ana duba.
To tattaunawansu na kana gan kaman at what point za su yi tattaunawa kamar ya kamata su je su taimake su, ko su use wani means more than abinci da ruwa da magani? Domin su biyun gan aka put su together suna da ƙarfi, ko don ka hada su biyun nan duka ba su face Israel ne. Ya magana yake a Sheikh Sando?
Sun yi su fuskanci Israel saboda nasaran yaƙi ba ana duban yawan abun ga sojoji ba ne. Don in ka duba tarihin musulunci ma na nuna, in ka duba yaƙin Badar yana nuna kaman samun rinjaya ko nasara cikin yaki ba yawanci su a ma ba batun makamai ma ba ne. Batun zuciya ne, sa'annan da niyyanku, sa'annan da goalin da kuka aje ma kanku. Don ka duba yau, Mr. Fuad, yana da wuya a ce kamar yau kai da Israel kuna da diplomatic ties, kun zama abokai na ƙwarai, shi a ce kamar ka kai ma Israel kuma hari, yana da wuya. Yau Turkey da Israel suna da alliance, kuma alliance na ba diplomatic alliance ba, da defense abun gama defense pact, akwai defense agreement tsakanin su.
Hold on, Sheikh Sando.
Turkey.
Wannan ƙasar Turkey da kake maganan ga ƙasar ne da yake na buga Google yanzu ga yana gwada min kamar kusan 90% su musulmai ne. Kace da su da Israel suna da yarjejeniya, agreement, wato wani alliance ne kamar su taimaka ma junansu inda aka kama junansu hari. Wani magana haka na ji, ko da tuntube halshi ne?
Haka dan ne, haka nan ne. Sa'an nan kuma Saudiya da Donald Trump ya zo, akwai, kasan mu da Yahudawa da Christian zuka kakanmu ne Annabi Ibrahim, ba haka ba?
Haka ne.
Aha, to da Donald Trump da ya zo power, shi ya kafa wani yarjejeniya da aka yi kiran shi Abraham Accord, wato yarjejeniya na Annabi Ibrahim. Wai tun da dai Annabi Ibrahim ya zama kakan mu duka, shi yasa ya kamaci Larabawan duka su sake wato halinsu towards Israel, su sasanta da Israel. Bahrain ya abunga, wato akwai yarjejeniya tsakanin Bahrain da Israel. Akwai yarjejeniya tsakanin United Arab Emirates da Israel. Akwai yarjejeniya tsakanin Qatar, tsakanin Oman, tsakanin Morocco, tsakanin Sudan. To yanzu hakan ga Saudi Arabian Crown Prince shekaran jiya ga da aka yi UN meeting ga shi da kanshi ya ce wai kowane rana Saudiya na move a step closer and normalize relations da Israel. Da Israel. Yau hakan ga plane in Israel for the first time in history yana ya fly ya use Saudi Arabian airspace. Shi yasa wannan yana da wuya a ce kaman wanda kake son ka sasanta da shi ka kuma kai mai hari. Garin da ya ki ya recognize Israel har yau, ya ce kamar Israel is not a state morally, legally or any means, shine Islamic Republic of Iran.
Wannan kuma me yasa Iran ke da wannan standing nan? Domin ai Saudiya da sauran garukan da ka faɗin ga su Jordan. Muna tare da kai, kana ji mu ko, Sheikh Sando?
Garin da yaki ya recognize, ya ce kamar Israel har yau har gonan tashin kiyama Israel is not a state, bai recognize Israel ya exist as a state ba, shine the Islamic Republic of Iran.
Gaskiya ne, na karanta wannan abin kuma na gan cikin wato yadda Iran ke deal da Israel is different from yadda Saudi ke deal da wato Israel, domin Iran tana gwada kamar ita ara ne da ƙasar ba za ta recognize wato wannan ƙasar wato Israel nan ba. To wasu suka ce wai farkon nan Saudi Arabia da su Jordan da su Turkey ga suna da the same position, amma sun zo sun ga kamar ba yanda za a yi a sake wannan tarihin nan. Na Sheikh, mun samu wani break cikin networking Sheikh, ya kamata mu duba ya rejoin mu, mu ci gaba da wannan tattaunawar mu. Wow, very interesting discussion. Very, very interesting, educative. Sheikh Sando shi ke tare da mu, international relations expert, sannan kuma security expert ne kuma da yake yana ba mu detailed tarihi tun zamanin da nan da gadaman yau. Ya bari mun kara fahimta abin. To yanzu abin yana da ban mamaki. Ga Saudi Arabia, ga Jordan, muka duke shi ya yi muna bayani Turkey tana da yarjejeniya tsakanin ita da Israel na su kare junansu. Sannan kuma ga Jordan, ga su Oman, ga su Morocco da sauransu, duka suna da wannan yarjejeniya. A wasu su economic alliance ne. She ce wai she sa ne In suka tashi suna yin wani abu, baya a yi musu wani abu, baya faɗi musu kala. Amma wai kasa ɗaya ne ita ta kiya, ta ce ba ta nan, ba za ta wato yi wani alaka da Israel ba. Wai wannan ƙasar nan ita ne wato ƙasar na wato Iran. Wai ita ne ta ce ba za ta yi alaka da ita ba, kuma ba ta recognizing ta. To yanzu ya zo muka rejoin with Sheikh Sa'in Sando. Za mu mishi tambaya me yasa Iran ke da wannan position, sa'an nan kuma Iran ta iya, domin ya ce musulmai 2 billion ba su yawa, Iran ita kadai ta iya, ya za ta yi ta achieve wannan abin nan? Nan wasu suka ce wa abin da Iran take na kara-kara ne, ta jawo ta dawo daga rakiya, ta zo ta zauna ta gaya ma mutanen Palestinian da su da Israel su return back to the table, su return back to the table, su samu wani agreement wanda zai ba su wato zaman lafiya. Wai shi ne abin da yake yafi. Amma wani magana sun yi kaza, sun yi kaza nan, wai ba abin da za su yi, wai ba abin da za su yi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site akwai nambobi mu da ake ɗauka a kiran mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani wato tambaya ne, za ka kira ka zo ka mika tambayan nan. Muna ƙoƙari mu dawo da Sheikh Sando ya zo mu ci gaba. Mun samu wani break cikin network, amma very interesting wato presentation, the discussion with Sheikh Sa'in Sando. Sheikh Sando, welcome back. Muna tare da kai, muna fata kana jin mu.
To.
Sheikh.
Na'am, na jin ku. Kuna jina?
Muna jin ka. Tambayan da nake yin da zu kafin mu samu wannan network issue na shine ƙasashen musulman duniya duka suna yadda za su samu zaman lafiya tsakanin su da Israel. Wannan magana ka faɗi nan gaskiya ne. In ka duba until a soma gadaman da ake yi yau tsakanin 'yan Palestine da Israel, Saudi Arabia suna wani tafiya ne, za su je su sign wani agreement, wani yarjejeniya ne wanda zai kawo wani zaman lafiya tsakanin su da Israel, sannan kuma su soma kasuwanci da juna da sauransu. She aka samu wannan matsalan, she Muhammad Salman ya aje shi gefe. Shi sa in ba domin wannan gadaman da ake yi ba da rashin zaman lafiyan da ake yi yanzu nan daga Israel daga Palestine ba, da an kila an sign wannan agreement nan. Domin Joe Biden, shugaban ƙasar mu America, yana cikin abin da ya sa on top of his agenda, kamar yana son ya kawo wannan yarjejeniyar nan Saudi da Israel su sign. Yana ciki, yana aiki sosai kan wannan abin. Shi yasa da wannan fada ya tashi bai ji daɗi ba, domin yana son ya yi siyasa da wannan kuma abin nan. To in garukan musulman ga duka, Turkey cikin garukan musulmai gari ne mai ƙarfi, ga Jordan, ga Saudi, ga sauransu. In dukansu sun gaji, wasu da su kuma suna da irin view da Iran take da shi na, amma sun gan kamar wannan move na bai aiki ba, abin da za a achieve wani result mai kyau da shi ba ne approaching Iran na. Shi yasa su suka dawo daga rakiya, suka fara neman wani diplomatic way of solving the whole thing. Amma Iran suka ce wai ta gaji, ta kuma ta dawo, kuma ita kadai ba za ta iya ba. Tambayan da nake maka, Iran ita kadai ta yi wannan abin nan, me yasa viewpoint Iran ya sha bamban da na su 'yan Saudi Arabia da sauran garukan musulmai? Sheikh Sando, bismillah.
Na'am, kaga view da Iran ke riƙe da shi yau, da view kowane daula ne na musulmi. Da Larabawan da makamancinsu da Turkey duka, duwalin musulmai duka baki ɗaya, da su duka suna da one single philosophy ne towards Israel. Shi ba wani garin musulmi da ya recognize Israel ya zama state kanta until Palestine kuma an bata wato statehood. Until ran da kuma za a ba Palestine state, wato two state solution na a tabbatar da shi. To shi yasa kake ga kamar Hezbollah daga Lebanon in suna sai waya dai ne, wani fence waya dai ne ya dai divide su har wayo. Shi yasa Israel ba wanda ya zamanto babban threat.
Ma Israel kamar Hezbollah. Hezbollah kuma Shi'awa ne, Iran ya kafa Hezbollah. Shi yasa Iran, shi Iran ni kadai ya saya kan wannan promise. Har wayo Iran bai recognize Israel as a state. Sannan Iran ma na duba kamar ba batun wani two state ba ne. Israel bai cancanci ya zama state cikin wannan karkarar nan ba. Palestine ya kamaci a ba su hakkinsu. To, ai bari dai digress kadan, Mr. Fuad. Ai ana ce kamar wai akwai wani argument da ake ce wai Yahudawa su suka kafa Shi'awa, ana faɗi wannan. Ta yau ka duba Yahudawan, ba wanda suke ki kaman wato Shi'awa. Sannan secondly, Mr. Fuad, abun ban mamaki, ka saurari wanga abun da zan faɗin ga. Kaga ta ma ganan ga 2014 yana nan kan news. Kuma kowane watan Ramadani Israel na bin musulmai limaman Ghana, ana ba su abinci, shinkafa da mai da raguna da makamancinsu. Amma ba shiya ba mu taba san wani ne ma Israel ambassador ma ba wo. Sai ka tambi kanka, me yasa ba su san inda muke ba ne?
Sai sa yan Shiyawan Ghana, in Israel tana yawo tana raba wannan abincin azumin, ku ba ka muku daga office wurin ku?
Don ba ko an ina ga kaman ko za a ba su World Bank duka ma, ba su yarda su zo wurin mu ma sam. Don ba za mu entertain su ba ne. E, mu da su ba wani, is non negotiable, ba wani alaka ma ni sam.
To, Sheikh Sando,
Saboda ba ku ya kuna kashin yan wayen mu.
Wasu sun ce kama a abinci ne da ruwa ne, bai da wani problem, in aka karɓi aka ci, bai rage wani abu. Ka gane menene big deal about it?
Na'am, Mr. Fuad, kana kashin yan waye na. Don kaga Qur'ani yake innamal mu'minuna ikhwa, wai mu'minai mun zama yan wayen juna ne. Kuma in ji manzon Allah, wai musulmai mu kaman bongo ne. Sashi na ƙarfafa sashi, shi yasa mu duka guda ne. To mu duka guda ne, abun da zai taba musulmin India ya kamaci ya dami musulmin Ghana. Abun da zai taba musulmin Boko ya kamaci ya taba musulmin China. To yau kana kashin yan wayenmu, yara, mata, jarirai daga can Palestine. She ka zo zaka bani abinci da mai karɓi. Babban munafinci ne sosai, nifak, munafinci ne sosai. Shi yasa su da kansu sun san kamar mu ba su abun ga waiwaye su duba mu ma sam. Shi yasa abun ga dirty politics da ke tafiya aka, shi yasa kaga kaman Ghana ga sofa National Imam of the Shia Muslim Community, His Eminence Sheikh Abubakar Ahmad Kamaluddin ne kada ya fito publicly ya condemn Israel. Sauran kowa kowa an yi shirum. Sai ka tambayi kanka me yasa? In ji manzo, in ji Allah cikin Alkur'ani yake atakhshawnahum, kuna tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takhshawu in kuntum mu'minin. To Allah shi ya cancanci a ji tsoron shi indai kun kasance kun zama mu'minai.
To ga shi ne wasu sun ce, talking about ko mu ce speaking about politics. Kaga wai Iran da Saudi Arabia suna cikin matsalan nan da Palestinian suke ciki. Domin Iran ta kama wani ɓangare, Saudi Arabia kuma ta kama wani ɓangare. Muka duba West Bank, West Bank wai majority of mutanen da ke supporting su mutanen wato Sunni ne. Sannan kuma ta wato Gaza kuma mutanen Shiya Iran ke supporting su. Wai siyasan nan yana ciki abin da ke split wannan wurin nan da yake both of wanga regional powers nan suna neman influence. Wani suka janye interest su nan, sun yi su tanye Palestinian su samu their own state. Until su yi wannan abin na bai happen wa, wai shi yasa hakan kan ba sign agreement nan. Biyun duka kuma suna garukansu, suna zaune wurin ma suna pump kuɗi da support wurin suna raba su. Sheikh Sando, wannan maganan nan gaskiya ne ko?
Ba gaskiya ba ne. Palestinian Liberation Organization PLO da Hamas da Islamic Jihad da Qassam Brigade dukansu sunnawa ne. Leader Hamas su Ismail Haniya dukansu sunnawa ne, ba Shiyawa ba ne.
Groups sun ga duka
In suka zo Iran suka visit Ayatollah duka suna sallah, suna kama abun ga, suna kama hannu, suna kabdu, kana ga suna saye cikin masallaci suna kabdu, mu kuma ba mu kabdu. Sunnawa ne, strong sunnawa sosai. Hamas ba Shiyawa ba ne.
Shi ta Sheikh Sando, in dai ba Shiyawa ba ne, me yasa? Domin abin yana da ban mamaki. Ko ni da kana da naje da kace ba Shiyawa ba ne, na karanta wani abin da ya nuna kuma kaman ba Shiyawa ba ne, amma shi yana mini bibiyu kaman in ba Shiyawa ba ne, Ya bi ya ƙarfi tsakaninsu haka nan? Domin ka duba abin yana da ban mamaki, yana da very unique ka samu wani mutanen da yake mutanen Sunni ne su yi ƙarfi cikin alaka da Iran kamar yadda suke da Iran. Sai sa an kama abin nan akwai wani abu cikin abin da kyau a duba ta kasan. Abin yana shige ma mutane duhu. Na'am.
Abun da ya ƙarfafa wato alliance tsakanin Hamas da Iran, sa'an nan kuma PLO da Larabawan nan, shine wato kaga PLO su sun yadda da Turawan nan ne, kaman mu yadda kaman Israel sovereign state ne ya exist, suna da right su own land su, amma mu ma a bamu namu daban. To Hamas kuma su ma suka ce a'a, wannan negotiation na mu ba za mu yadda ba, a bi through negotiation har a solve problem na, mu ba mu yadda ba, ba yau za ta kare ba. Jikokinmu an haife su, tattaba kunninmu an haife su, wanga problem bai tun kare ba. Shi yasa the only way da za a counter Israel shine through arms resistance. To wannan philosophy kuma Iran ke saye kai, shi ya ƙarfafa wato wannan alaka tsakanin Hamas da Iran, amma ba tsakanin PLO da Iran ba. Bambancin nan kenan. Amma dukansu Sunnawa ne, dukansu bi 100% dukansu Sunnawa ne.
Muna batun military, wato ko mu ce wai resistance da ake yin ga wasu na gan kaman wai Iran tana deceive Palestinians ne, domin duk lokacin da in ta pump su up su je su yi fada, irin kacin da ake musu da bata wanda ake musu kasarsu, Tehran na zaune zaman lafiya. Ka gani? Shi yasa wai wannan na wai Iran na deceive su ne da gangan, ya kamata su wake up su kuma. Kana gan kaman Iran tana wasa da tana deceive ne, domin wajen lokacin da aka kawo ma Gaza hari, ba taba gan koda su ɗaya Iran ta shiga cikin wannan ta je ta taimaka musu ba. Shi ta ba da magana, mun yi kaza, mun yi kaza, ba abin da kuma suke yi. Wai wannan nan bai look good on Iran. Na muna ji, Sheikh Sando.
Kaga arms da Hamas ke fariya da shi duk baki ɗaya, ba za su iya su riƙa wannan technology har suna manufacture drones da missiles ba in ba da Iran ba. Don ba wani garin Balarabin da zai yadda ya volunteer ba su wannan technology. Kuma Iran na shan wuya saboda da yake support wato Hamas. West sun designate Iran as a terror, Iran military first in history a designate military gari, wani gari as terrorist organization da Donald Trump ya zo. Shi yasa su kashe su Qasim Soleimani da makamancin sun ga duka ana poison, ana kashe scientists in Iran, ba son Iran da develop nuclear weapons ga duka ba saboda komai, saboda alakan Iran da Hamas da Hezbollah. Don ana gan Iran ya iya manufacture nuclear weapon, ya supply ya ba Hezbollah, ya supply ya ba Hamas. To in Hamas ko Hezbollah gudan su ya riƙa nuclear weapon, to ran da peace zai zo Middle East har ranar tashin alkiyama ba jin wani tuwari kuma kenan.
Eh, wasu kuma wai wangan ga.
Shi yasa sanctions da ake sa da Iran duka ba saboda komai, saboda alakan Iran. Ai ran da
Na'am. Oh, mun ya drop, ya drop. Mun reconnect da shi ASAP, mu ci gaba. Discussion na very, very detailed, very important. Wato Iran, wasu wai Iran suna wasa ne da hankalin mutanen Palestinian, domin sun ta ce musu ku je ku yi, ku je ku yi, amma da an zo an kawo musu hari, Iran ba ta zuwa ta taimaka. Amma shi kuma tana taimakawa, domin wai makaman nan duka Iran ke bayarwa, in ji Sheikh Sando. To yanzu in ya dawo zai mishi, za mu shiga final segment domin sake dawowa da shi. Mun sake dawowa da Sheikh Sando. Tattaunawan ya yi very educative, very, very educative. In Allah da mun sake dawowa da shi, amma muna da wani kaman 10 to 15 minutes to go. In ya dawo mun yi amfani da wannan minti 10 sannan mu gama wannan shiri na yau. Mun sake muku details next presentation da za mu zo mu ci gaba. Abin da ya ban tsoro Da wannan abin na in an ka yi bai kawo zaman lafiya shine, in ji Sheikh Sando ya ce, wai eventually ana so a rushe wannan masallacin Al-Aqsa. In aka rushe shi, sai a zo a gina wurin bautan mutanen wato Israel, Yahudawa. Wai wannan yana cikin plansinsu. Wai yana cikin plansinsu da suke son su yi. Ta wannan abin dai, ko wanda kake son zaman lafiya shi ka ce Allah sa kare a yi wannan ranan, domin bai yin kyau, bai yin kyau. Muna fata. Wani ke tambaya na, wani ya rubuta sunan shi FTT Muhammad. Wai Brother Fuad kan WhatsApp, menene ni ra'ayina, shin abinda yan Gazan suka yi saka? Na gane tambayan shi. Abinda Hamas ta je ta yi, ta shiga Israel on the 7th of this month, ta je ta hallaka mutane da dama wurin da. Gaskiyan ka tambaye ni shin ya dace haka nan, na ce no. Ni ka tambaya fa, kai kuma kana da naka ra'ayi, amma ni opinion na is wrong. No, bai dace ba, bai dace ba. In ka zo ka tambaye ni kamar shin ana yi musu adalci yan Palestinawa da sauransu, wannan kuma na baka wani bayani kuma daban. Amma ka tambaye ni abin da suka je suka yi, suka kai ma Israel wato hari, sun yi daidai? The answer is no. Ni opinion na kenan. Domin ka gan both sides, yara, mata, dattijai sun kwanta kai, sun rashin rayukansu. Ba kan da za a yi mutum ka ce wai good approach ne. Ba yanda za a yi, at least da ni fahimta na kenan, ba zan ce kaman good move ba ne. Wani kuma na nan shi kuma yana da nashi fahimta, ma ni fahimta na no, no. Inda kaman an kawo musu hari ne, to then su ma sun ce kaman an taba kaza. Amma wannan very day na ni gaskiya ban ji an yi wani, an kawo musu wani hari ba, banda dai gadaman kasan nan da yake yana na all those these years da ya wuce, all these years da banda wannan gadaman ba, ban ga wani abu da yake ya faru ranan nan da za su ce sun je su yi wannan abin ba. Ni gaskiya abin da na fahimci kenan, abin da na fahimci kenan. Kuma amma duk da wannan abin da ke faruwa daga Gaza, ba wani musulmin da zai ji daɗin shi. Kuma both sides, duka wani innocent person da ya lose rayuwar shi, ba wani murna ciki, ba abin farin ciki ciki. Shine magana. Amma obviously dai kowa ya san zaman da mutanen Palestinian suke ciki. Zama ne na masuwa, zama ne suna yi ba su san inda za su ba, domin an hana su su samu kasan kansu. Shi yasa bai take too much, wani abu kaɗan shi kaga wani abu ya faru, shi kaga wani abu ya faru. Amma dai muna hope kaman peace ya prevail wannan side of the world ko part of the world. Ba mu son wani tashi hankali, ba mu so, muna son zaman lafiya. Sa'an nan kuma muna fata a buɗe kofofin nan na Gaza a shiga da taimako da za a je a ba su su samu abinci, ruwan sha, magunguna. Yanzu haka da muke magana, hundreds wato of trucks suna daga cikin Egypt, kayayyakin abinci, magunguna, amma saura ba su izini su shiga, saura ba su izini su shiga.
To, the good news is Israel ta ce wai in aka shigo ba za su taba wannan wato motocin da za su shigo da abinci ba, ba za su taba su ba in an shigo da su. To amma wasu kuma sun ce ba su yadda ba. Wasu ba su yadda ba, domin abin da yasa bai su yadda ba, wai da Israel ta ce ma mutane su fita arewacin Gaza su koma kudu, an samu wasu da yake sun kama anya su da su. An samu wasu mutane da yawa da suka kama anya suka bar kudun nan, suka bar arewacin Gazan za su kudu. Da yawa wai an halbe shi, an gama da su da suka kama hanya za su. Amma su kuda gudan suka ce musu su koma kudun nan, sun ba su har lokaci kaza. Aka kuma kama anya za tafi, abin kuma ya faru haka nan. Sai sa abin yana da cin rai sosai, yana da cin rai. Sheikh Sando, har yanzu muna fama mu zo da shi ko da wani minti 10 ne kuma mu kara, sannan mu gama wannan wato tattaunawar mu. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku loga kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu, akwai nambobin mu kuma da ake daukawa a kiran mu. Duk lokacin da muke shirin ka kira, ana baka dama ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Domin na son final segment ga za mu focus kan abin da Iran take yi, domin wasu suka ce wai Iran tana deceive mutanen Palestinian ne, wai ba abin da za ta yi da karfinta ta hana Israel, amma ita kuma tana cewa a je a fada da su. Wai wannan wrong approach ne, kuma wai ba ta wani taimako. Sheikh Sando ya ce wai ba gaskiya ba ne, wai makaman da 'yan Palestana suke doka suke kiyaye gidajensu da kuma kasansu da shi, wai Iran ita ke ba su, ita ke ba su. Amma me yasa Iran ta ki shiga cikin fadan nan ta je ta taimaka musu? Shin menene wannan strategy nan? Sheikh Sando, ina ce mun ga alama ya rejoin mu. Salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum assalam, Mr. Fuad.
Na'am, welcome back, Sheikh.
Na'am, kaga
Na'am, go ahead.
Na'am, kaga distance da ke tsakanin Iran da Israel kamar 1500 kilometers. Distance da ke tsakanin Iran da wato ka pass garuka daban-daban tukunan ka kai Israel. Shi yasa in terms of fada da mutane biyun ga duka ba easy ba ne. Shi yasa ya kamaci ka saya garinka kuna jefa ma juna bama-bamai. Wannan kuma yana need dukansu suna da wannan technology. Iran na da missiles da zai launch from Iran har Israel. Sannan Israel kuma na da wannan. Amma yau da hal kaga abun da yasa aka attack Saddam Hussein, aka weaken Saddam Hussein, ba saboda komai, saboda Israel ne. Abun da yasa aka kashe su Gaddafi ga duka saboda Israel ne. Kuma kowane garin da je zama threat ma Israel duka, America da superpowers nan duka wallahi sun bar ka gane matsayinka. Shi yasa amma yanzu haka Iran ya zama kusan a ce kamar wato wani babban kifi ne da ya fi ƙarfi a soya ta. Saboda mai kaga Iran babban gari ne. Sa'an nan kuma yau Larabawa da yawa na da eager su provide airspace su ba Israel ko America ya yaki Iran. Amma to garin da zai provide wannan airspace nan ne suke cikin doubt. Don Iran ya yi alkawali kamar duk wani garin da zai provide ma makiyansu wani space faje a saya wurin a using shi as a launch pad a kai ma Iran hari. Iran ya reduce wannan gari to the Stone Age abun ga period. An ga wani wannan gari a duba kaman kauye ma ya fi wannan gari. To shi yasa kuma su da kan sun san makaman da Iran ke da shi. Iran na da makaman da zai reduce wannan gari haka na. Kuma garukan da ke surround Iran nan duka ƙananan garuka ne. Qatar, Accra ma ya fi Qatar. Su United Arab Emirates nan duka ƙananan garuka ne. Akwai Larabawan da ke eager su yi wannan su taimaki America ko Israel.
Amma suna ga kamar in suka yi wannan, to ina ga kamar wannan gari kusa a ce kamar ba shi na ba ta exist kuma. To wannan ne ya zama a means of deterrent da yasa ba su yi wannan. Shi yasa distance, akwai distance tsakanin Iran da Israel. Ba easy ba ne a saya, amma abun ga contribution da Iran ke yi ma Hezbollah, ma Hamas, ba to kar ka bari baka mamaki, Larabawan ga sun designate Hamas as a terrorist organization recently, suka warware wannan. Ko Saudiya ma da ta designate Hamas as one of the terrorist organization. In ka tambaye me yasa a ce musulmi zai zo ya danganta Hamas, duk da yadda aka occupy su, ba su da economic, ba su da wani independence.
Wa abin da ya sa ne Iran tana tura Hamas tana wato abin da ke jawo a kawo mata hari, shi a taƙaice kuma mutanen Palestinians, innocent people, shi su kasance su ne za su suffer. Yasa wai Iran nan su ne problem, su ne problem. Iran is a problem domin suna support wato Hamas ta yi ta tono fadan da ba ta yawa. Wai shi yasa ne kamata biyun nan duka a ba su wannan designations nan. Shi yasa kai kuma ka ce wai musulmi da musulmi su kuma, amma maganan da ke cikin ne shekar on the 7th of this month fada ya tashi tsakanin wato Hamas da kuma Israel. Hamas ta je ta kai hari daga Israel. Kuma wannan ranar na ni ban ga wani breaking news kaman Israel ta je da wani hari daga Gaza ba. Shi sa surprise wangano saka ji breaking news wai Hamas ta yi wannan abin nan. Musulmai da yawa na da of the view kaman current conflict ga Hamas is to blame, domin su suka fara wannan fadan nan. Inda ba su je da wannan attack on the 7th of wato October of 2023 ba, that we wouldn't have been in this situation. But because of wannan attack on the 7th nan, shi ya lead up to what we're dealing with today. Well, that's the fact of the matter. Dun da cewa kaman suna da cin rai, kaman ana lose rayukan musulmai daga Gaza, daga Palestine, amma wai wanga situation ga Hamas is to blame. Me za
No, na'am, Mr. Fuad, Kana ji na?
Na'am. Muna jinka. Muna jinka, Sheikh Sando. Na'am. Sheikh Sando ya samu wannan break cikin network shi. Na muna jinka, go ahead. Go ahead.
Okay, kana ji na?
Muna jinka.
Aha, to. Mr. Fuad, kaga in ka duba example South Africa, apartheid da South Africa suka yi wahala a ciki. Kana ga kamar South Africa armed resistance, diplomacy na play role shi, sannan kuma armed resistance na ciki. To kaga an kuna cikin occupation, wato ka zama citizen, all of a sudden an mai da kai refugee ko second class citizen. Baka da right ka vote, baka right ka assert economic independence ka. Ba abun da ke da kaskanci kaman wannan, ba abun da ke da ji kaman wannan. For getting to 100 years kuna under occupation under this civilized world. Ba wani yarjejeniyan da za a yi kuma zana kuma. Ba wani yarjejeniyan da za a ratify kuma. United Nations sun shigo ciki, League of Nations sun shigo ciki, EU sun shigo ciki, ba wani yarjejeniyan da ba zana ba. Shi ka kuma da ana zana wannan yarjejeniya, ana dakewa kan wanga yarjejeniya, shi kana kamar Israel na cover more lands. Lands da aka ce tun 1967 kari Israel ya venture cikin wannan land nan duka, Israel ya mamaye wannan duka baki ɗaya. Da Israel na da only lokacin da 1948 land da aka ba su bai kai 30% ba. Yau sun own more than 90% of the enclave. Sai ka tambi kanka yaushe Palestine za su samu abun ga 'yancin kansu. Kaga kuma abun da ya kamaci mutanenmu su gane, kaga Kur'ani ya tumbar mun fahimci kaman Yahudawa ba mutane ne da ke yadda da yarjejeniya ba. Mr. Fuad, ya zo tsakanin ni da kai da shi a zana wani yarjejeniya, ka sign, ni man sign, shi kuma ya sign, amma cikin zuciyan shi ba zai tabbaka spirit of the abun ga wannan yarjejeniyar nan ba ne. Wannan Qur'ani ya faɗi wannan.
Ya saba.
Eh, ya swaba. Kuma haka nan Qur'ani ya faɗi wannan for centuries ago, kuma muna gani ba wani yarjejeniyan da Israel ya taba respect from time immemorial har yau. Qur'ani ya ce kaifa wa in yazharu alaikum la yarkubu fikum illa wala zimma Yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Ta yaya za a ce kaman ga wani yarjejeniyar da ke tsakaninmu, ga wani alkawalin da ke tsakaninmu, dada in su suka samu upper hand, in su suka samu advantage, ba su girmama, ba su kiyayewa cewa kaman akwai wani yarjejeniya tsakaninmu, akwai wani yadda tsakaninmu, akwai wani amana tsakaninmu? A'a, suna rudin ku ne da baki, amma a cikin zukatansu ba su yi niyyar su tabbaka wannan yarjejeniyar ba. Kur'ani ke magana, ke magana.
Sheikh, wasu sun ce kamar Wai Qur'ani, wai wannan fada gadaman da ke tsakanin Palestine da Israel, wai musulunci ba ruwan musulunci da wannan abin nan, batun siyasa ne.
Suratul Tauba.
Amma wasu musulmai kuna suna force su mai da batu abin babin batun musulunci. Wasu maluma masu yin wazi sun faɗi haka nan, suka ce wai fadan kasa ne ake yi, ba zance musulunci ba ne. Musulmi wani wuri fadan nan ba ruwanka, banda dai ka tausaya musu, amma wai ba wani link da wannan gadaman nan da musulunci. Magana wannan maganan nan yana in line ko dai off track ne?
Ina ga off track ne. Completely off track. Don wanda ke yin wannan zance, ina ga kamar me shi bai farfadowa da Masjid al-Aqsa. Suwa ya kamace su handle Masjid al-Aqsa? Na san baka ce kaman a bar Zionist su zo su rule Masjid al-Aqsa. Wannan bai yi. Kuma suna gadama cewa kaman part of Masjid al-Aqsa nasu ne, kuma ya kamace a rusar da shi, the third holiest place in Islam. Ba musulunci kenan ba. Ba bambanci da a ce kamar za a zo a rusar da Kaaba, ba bambanci.
Domin yana cikin
Don yana cikin Alkur'ani. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-aqsa, laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid
Aqsa, na'am. Akwai magana fa. Na'am, Sheikh ya samu break networking shi. Ya wato establish connection. Wai Kurani ya yi maganan shi, kai da kake cewa kaman abin bai gano wato musulunci ba, wai ka manta da Masjid Al-Aqsa ne? Wai ka manta da Masjid Al-Aqsa? Wai in ka ce a yi wannan abin nan, to kaman ka ce a jaye wani abu a wurin wato haram kenan ko Madina, domin wanga kuma yana cikin inda aka aje musulunci na uku kenan. Wai ya za ka yi wannan tunani? Domin na ga an turo muna wasu videos dai mun gani, za kamar wasu maluma su yi wannan furuci kamar ba batun musulunci ba ne da sauransu, su yi wannan abin. Shi yasa I'm not surprised inda kila su yi wannan mantuwa ne. Akwai wani malamin da shi ma yi wannan magana ma daga baya ya zo ya sake maganan shi kuma ina min ya tuna da Al'aqsa daga baya. Idan kamar maganan da ya yi nan fawo, shi tuna kuma ya dawo back ya zo gyara maganar shi. To wannan kuma yana da kyau mutum ka tuna da wani abu ka gyara, ka zo ka replace magananka da wani abun da yake yana in line. Sheikh Sando na ce lokacin da ya kyautata muna ya kai ma ya wuce, kuma network ya shiga gabanmu two times ke ga yana get more extensive waiting nan. Shi yasa ina so mu aje wannan shiri na yau nan. In Allah yadda mun dawo mu zo mu ci gaba da tattaunawa. Mun sake dawowa da Sheikh Sando, mun sake dawo da shi, mun yi arrangement da shi lokacin da ya dace mu zo mu ci gaba da wannan sauran tattaunawar mu. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobinmu da ake daukawa ai kiranmu duk lokacin da muke shiri. In aka buɗe phone lines kuma kana da wani contribution, kana da dama ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Ba kowane shiri muke buɗe phone lines ba, amma in an buɗe phone lines to kana da dama ka zo ka fada A, B, Or C, yanda ka fahimci abu. Amma dai tuna, Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba kira gaya, rubutuwa in za ka rubutu mana ma wani sako ba yin shi gaya, ba yin shi. Ya kamata ka shirya wani abin da yake da za ka ba da na contribution. Ka shirya wannan abin na mun baka free, mun baka dama ka yi magana, ka tufa. Ka ga dama ka yi wani magana ma ka disagree, sai baka ra'ayi da wani abin da ka ji. Duka yana cikin tolerance nan da muke yi mu yi. Muka faɗi, mu faɗi, su faɗi, mu faɗi. Ka faɗi, in faɗi, su faɗi, mu faɗi. Shikenan, ka faɗi, in faɗi, su faɗi, mu faɗi. Website again, kiblafm.com. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Ga mun so mu sallama ma kamar mun ga alamar Sheikh Sando kuma isa bari hold on, hold on for a minute, hold on for a minute. Gaskiya ne ga wasu su yi magana. Ina so kafin mu sallama da ya kamata at least mu bari Sheikh Sando ya land. Za mu sign off, za mu sign off, amma ina ce ya yi appropriate mu bari Sheikh Sando ya land wannan, ya land kan wannan pointin da yake make wannan at least, sannan mu sign off. Shi yasa mun ga alama muka je muka leka shi muka gan kuma kaman Sheikh ya bace kuma. Sheikh Sando domin yana join mu ne daga basin shi daga a Ghana, wato international relations expert ne da kuma security expert ne, sannan kuma a mazaunin shi kuma malami, yana pursue kuma PhD daga University of Ghana, Legon. Sa'an nan kuma shi ne administrative secretary na babban limamin Shiyawa na ƙasar Ghana. Shi ne kaso Ghana, shi wato babban limamin mai suna Sheikh Abubakar Kamaluddin. To Sheikh Sando shi ne wato administrative secretary shi. That said, networking Sheikh yana bashi matsala har yanzu. Muna samun haƙuri domin mu ja shirin nan, amma unfortunately ya kamata mu saya nan, mun dawo mu zo mu ci gaba another day. Kila zuwa gobe ne, who knows, amma mun keep ku updated, mu ba ku wannan details nan. Until then, ku have a good night. Sunana Fuad Umar from Kibla FM. Muna fata Allah ya kawo zaman lafiya daga Palestine da kuma duk inda ake rashin zaman lafiya. Allah kawo zaman lafiya wurin nan. Wato innocent people both sides, muna fata ba mu fata wani abin da bai kamata bai same su daga Palestine, daga cikin Israel, daga waje Israel. Innocent people are innocent people. Dukansu muna fata Ubangiji ya protect kowa, ya kawo zaman lafiya, amma ta ƙarƙashin maganan duka a yi ma mutanen Palestinian adalci, ya magance irin wanga gadaman ga ba samun shi in the future. Amma ba excuse ba ne. Ni personally, abin da Hamas ta je ta yi na is wrong. That's my opinion, personal opinion na kenan. Hamas is wrong to do what they did on October 7th, 2023. No excuse. Ni dai I don't see that kaman ya benefit Palestinian in any way. Ku stay blessed. Sunana Fuad Umar, na ce muku salam.